I ƙwarai da gaske. To ai baka sani ba, Bello Turji. Ai Bello Turji su ba sa ganin laifinsa, mu sun a'a abinda suka ce hatsari na ko kuma hatsarinmu ya fi na Bello Turji. Haka fa suka faɗa.
Kaji fa.
Bello Turji da zai kama shiga masallaci fa, ya kama mata yi musu faɗe, yanka su, ya yi ƙur'ani ya goge dattinsa, amma ni na fi Bello Turji hatsari. Ya ɗauki tsohuwa 'yar shekara 70, maza bakwai su yi mata faɗe, su yi bidiyo su turo wa 'ya'yanta da jikokinta, amma shi wannan ba hatsari ba ne a gurinsu. Ni da nake ce a daina kashe 'yan uwana, ne nake ce a daina kashe sauran al'ummar ƙasar nan, wa suka bari Fulani?
Kenan mai bugu bai da hatsari sai mai kuka.
Yauwa, yanzu kuma a ɗan Gwangola sai ku buɗe idon ku, yanzu akwai wani Bafulatani an ce yana so ya zama sanata a wannan a Adamawa. Jiya na shiga dandalin komanda, yanzu komanda kwata-kwata dama kuma na faɗa muku cewar Bello Matawalle ya ce kar ka shiga wannan maganar, kai da muke so nan gaba ka zama ɗan siyasa kake zaginta, muddin ta fito ta sa hotonka ta zage ka to ta ƙona ka, ka yi taka tsantsan da ita. To shi yasa ma na zuwa gidan Yakubu. Ai da kwamanda yana zuwa gidan Yakubu ya ɗauko wani hoto na wani yara, kala ne ma hoton. To ni kuma wanda ya san shekaru na ya ga wannan hoton aka ce ni ce. To ina tsammanin in dai ni ɗin ce ban fi a yanzu ban fi shekara 16 ko 17 ba. Tunda hoto ne na irin wani irin takalman da inuna muna yara babu irinsa ma kwata-kwata. Kwata-kwata babu irinsa. To su yanzu abin da suke so su rufe mana baki, mu daina faɗar a cewar a daina kashe mu, a kashe, a yanka, a ƙona, amma Bello Turji, ga kuma Bello Matawalle an tabbatar ɗan ta'adda ne, ba sa zancen 'yan ta'adda, ba sa zancen 'yan ta'adda kwata-kwata. Ai na ji daɗi na ga wallahi Hausa tsantsa ta buɗe da sassafe ɗin nan, yanzu haka yana nan gidan zai shigo da wannan lambarsa ta Khalifa. Dalla Yakubu ɗan Doto, in ka shigo da Allah ka shigo kai rikodin. Eh, ka shigo kai rikodin ka ɗora a shafin ka, ka rage mana aiki, mu haka muke so. Ko ba haka bane dan wannan hana wargi, ka san kai sunanka na Hausa fa hana wargi.
Ne mama ya yi mana recording, ya mana, ya yada mana.
Yawwa.
Wallahi ya yada mana.
Yawwa.
Yau da safe ma ina cikin TikTok ina yawo, sai maganar da ya yi da rana wani daban ban san shi ba ma ya sa. Yace kaga ga wani ma yana mana maganar gaskiya a nan, amma wayansu sai su ce wai kar a yi magana ana kashe mana Hausawa.
Okay, a TikTok na iya maganar?
Eh, a magana na ne kamar a dandali haka aka yi recording sai aka sa.
Eh.
Wani ne ban san shi ba, bai sa tambarin mu nan ba ma ya sa hotonsa.
Eh.
Na bi shi na kullum da shi ba. Ya ce gaskiya za ta yadu, mutane ba mahaukata ba ne yayi.
Kwarai.
In sun ji gaskiya, sun gaskiya.
Kwarai.
Wallahi.
To ai baka sani ba, su wa'annan da suke yanka din suke ɗorawa a nasu nufin cewar kamar fa sun kama mu da laifi ne. Su ba sa nufin wai ai su sun yi alheri.
Da kama mu da laifi ba mama, wannan na tare da mu.
Au haba.
Ya rubutu a kai
Ah, okay. Okay.
Ya ce kaga ana mana magana akan kashe Hausa wanda ake yi, amma malaman mu sai su yi shiru ba su magana, amma kuma wannan fasto ne yana magana akai.
Yawwa.
Ka gani?
Yawwa.
Gaskiya za ta yi armashi mama, ba za mu ji tsoron su ba, maganganun banza suke yi. Hukuma ai tana da hankali.
A to.
Sun san wanda suke da hankali ai.
A'a, su ma ba su ce hukuma ba.
Shekara 10
Ba su ce hukuma ba. Ba su ce hukuma ba, sun san suka ce hukuma, ai hukuma ba za ta yi magana ba, ce suka ce ƙungiyar Kiristoci ta duniya.
Ba abin da ƙungiyar Kirista ta san da maganganun su. In kin dawo ma za mu rubuta musu takarda. Ai na ga miki.
Eh.
Za mu rubuta musu takarda na fahimta. Su gane me yake faruwa.
Kwarai.
Domin yadda suke shigowa Kiristanci yanzu ba taɓa yi ba.
Ba a taɓa ba.
Akwai ajanda.
Ba a taɓa ba.
Akwai ajanda.
Yawwa, alhamdulillah. Haka muke so fastoci su gane.
Eh.
Akwai ajanda.
Gaskiya.
Akwai ajanda.
Dole ne ƙungiyar kanta sani Fulani suna shigowa Kiristancin nan, yadda suka shigo mana a musulunci suka cutar da mu, to haka suke so su shiga a Kiristanci su cutar da ku. Mu musulmi sun cutar da mu, sun haɗa mu gaba, sun rarraba kanmu. Wancan ɗan Tijjaniya, wancan ɗan Ƙadiriya, wancan ɗan Izala, wancan ɗan Shi'a, Ƙur'aniyin. Gashi nan dai abu barkatai. Addini na zaman lafiya sun mayar da addinin mu kamar addini na ta'addanci. Addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Ba a yadda a musulunci ka zagi kowa ba fa. Ka zagi addinin wani, addinin musulunci bai yadda ba. An ce ka kyautata wa maƙocinka kowane irin addini ike yi. Ka zama mai adalci akan kowa. Kuma addinin musulunci bai haranta mana mu ci abincin kiristoci ba. A Ƙur'ani ma Allah fa ma faɗa mana ɓaro-ɓaro.
Ya ce abincin ku halal ne akan mu, abincin mu halal ne akan ku. Babu inda aka hana mu mi zamantakayya, mi kasuwanci, mu taimaka wa junanmu, mu zauna lafiya. Addinin Musulunci bai hana mu ba, Fulani ne suka hana mu. Tun da aka fara gwagwarmayar nan aka daina kashe-kashen addini. Yau shekara nawa ba a yi faɗan addini ba, fasto?
Uku yanzu kuma wannan mutumin Jos ɗin nan mai so da tada magana ɗin nan, wani Jingir ɗin nan, ya daina magana da kin fara magana. Ya daina arne, ya daina.
Ai Jingir na ci ubansa.
Ba za a gaishe da daraja ba.
Jingir na ci ubansa, na ce ku ba musulmi ba ne. Ku tsokano faɗa, ku tsokano Kiristoci, kuna zagin su, kuna kafirta su. Kuma a cikin Alƙur'ani an ce musu ahlul kitab, ku kuma kun ce arna kafirai. Ku zo kuma ku tsokano ku kashe su, kuma in sun zo za su ɗauki fansa ku zo ku ce wayyo musulunci, za a ruguza musulunci, za a rusa musulunci. Ku zo ku haɗa faɗa tsakanin musulmi da Kiristoci, ai ta kashe juna, ana zubar da jini. Ku koma gefe kuna dariya, kuna ce da arna da kaɗa suna kashe kansu. To mun daina faɗa a ƙasan nan, faɗan addini an daina shi. Faɗa tsakanin musulmi da Kirista, tsakanin ƙabilu da ƙabilu, wallahi an daina. Kuma mu Hausawa mun gano Ibo ba muƙiyanmu ba ne, Yarbawa ba muƙiyanmu ba ne, 'yan tsakiyar Najeriya ba muƙiyanmu ba ne, Kiristoci ba muƙiyanmu ba ne, mu ma ko ba muƙiyansu ba ne. Kuma za mu ci gaba da dunkulewa da zama lafiya, mu ga darajar junanmu, mu respecting each other. Babu wani ka ci mutuncin wani a Kirista ko ka ci mutuncin wani Bahaushe, su ku ce mana maguzawa, ku ce mana mu ɗan Fodiyo ne ika mana musulunci, ku ce su kuma arna ne, kafirai ne, kasin shugabanci. Ubanku ne ice an hana Kirista i shugabanci? Da musulmi azzalimi wanda zai ɗaura gindin aikai wa mata faɗe a masallaci ana ƙona su da ransu, gwara Kirista mai adalci. Lokacin Goodluck mun ga adalci, lokacin Buhari mun ga rashin adalci. Goodluck da aka kuka ƙirƙiro Boko Haram, Fulani su suka ƙirƙiro Boko Haram. Kuɗi i ɗauka ibadan a sai makamai.
Cikin da suke yi, mama, da Goodluck ya buɗe makarantu zai koya ma 'ya'yan almajirai su zama mutane masu armashi. Abun ya ci musu rai. Ba mu gane ba lokacin.
Ba a gane ba, ba a gane ba. Makaranta guda 500, guda 500 Goodluck Kirista, makarantar allo guda 500.
Makarantun nan, na je na Katsina, na je na Jigawa, in kin ga makarantar nan ya fi na Thetford standard. Amma kwanan nan lokacin Buhari da na sake komawa, na je na ga makarantun nan ana kiwon shanu a ciki, ana kashi a ciki. Sun ɓata makarantar. Ba a sai ba mu gane ajanda ba. Ba a so Bahaushe ya wanku, ya zama mai ilimi, ya zama mai sarauta, ya zama mai aikin gwamnati, ya zama jagoran kasa.
Ba a so.
Shi ne baki. Wallahi mama. Sun dinga zagi shi, arne, mai malafa, mai zai bata addini. Sai na dinga tunani, ya ce to wannan mutum ya kai fastoci a ji a yi wa'azi a ce a zama da musulman kasan Hausa Kirista ne.
Wallahi ba abin da yi. Makarantu ma imana, makarantu imana na allo guda 500 Fulani suka hana, kamar yadda ka faɗa yanzu kiwon shanu da kashi da fitsari a nan ake, ana shaye-shaye a ciki, an hana 'ya'yan Hausa ɗin karatu. Su kuma nasu 'ya'yan sun gina musu makarantu, an ce makarantun 'ya'yan mikiyaya, kuma a ebi a cika jiragai, kuma a ebi kuɗinmu a biya musu je su ilimi, mu kuma namu 'ya'yan an hana su. Kuma idan mun magana a ce wai muna yaƙar addinin Musulunci. To wai su wai Fulatani shine musulunci? Wani addinin Musulunci ake yaƙa? Ni da nake magana a gidanmu a yanzu haka akwai limamai guda 5. Limamai ne suke shiga gaba a bisa sallah, guda 5 ne a gidanmu a yanzu. Uban kakana har ya mutu limami ne, kakana har ya mutu limami ne, mahaifina har ya mutu limami ne. Wannan jitamin da kuke ji sunansa Muhammad, har ya mutu an ka shiga Kyawa masallacinsa za ka fara iskowa a cikin garin Kyawa. Masallacinsa ne za ka fara samu, masallacin Muhammad Jitami. To amma duk da haka in ka faɗi gaskiya, a daina kashe Hausawa, a daina wa Hausawa faɗe, a daina ƙona Hausawa, a daina korar Hausawa daga ƙauyukansu, sai a ce a'a za ka ruguza musulunci, za ka rusa musulunci, za ka jawo faɗan addini. Kai dan ubanka da ka shigo, na mayar maka da martani. Ba kai ne ba ɗan iska, kai ɗan shi'a, na mayar maka da martani. Yawwa, na mayar maka da martani, ka koma shafinka, na yi mention ɗinka, ka koma, ka zage ni ko? To ka ce kar a zagi ɗan Fodiyo, uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Kai wane ne? Ni wala sunanka ne ban san shi ba, tsinan nan albarka. Uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Shege, ba fulatanin banza, shege ɗan shi'a.
Kai ɗan Shi'a, ɗan iska, mutsiyaci, uwar ta ci uwar ta, uwar azazzagi. Ɗan Fodiyo ya ci ubansa. Har da ce min ni shegiya ce, dan ubanka ka ce wai ka san gidan ubana wai a Sudan da gidan mijina da ƴaƴana. Dan uwar ubanka in baka ɗauka a yau ka ɗora a shafinka ba, Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo. An zagi uwar ɗan Fodiyo, uwar ɗan Fodiyo ta ci ubanta. Shege da ka shigo. Uwar ɗan Fodiyo ta ci ubanta. Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo. Ka ce wai du ai gaba ɗaya ba wanda ake zagin ɗan Fodiyo, wai ƴan Izala ba sa zagin sa, amma dan uban kuna zagin Umar, kuna zagin Ali, kuna zagin kuna ba Ali ba, kuna zagin Umar, kuna zagin Abubakar, kuna zagin Usman. Uban Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo albarka. An zagi uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Na ce uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Ka fahimta ko baka fahimta ba? Shege ɗan iska, gwara ma ai da ka shigo. Har ka zo ka ce min shegiya dan ubanka. Bahaushe daban, Bafulatani daban, har abadin abada Bahaushe ba da miki a duniya sai Bafulatani. Dan ubanka tsoron da kuke ji sai mun kore ka dan ubanka. Kuma tun da kai dan iska, na ji kana cin mutuncin gwamnatin Saudiya, dan ubanka kan dai a Saudiya kake, wallahi tallahi kulla na amin zai deal da kai dan ubanka. Ka ce da Bahaushe da Bafulatani, to tsaya ka ji dan ubanka. Kai da kiki ne jahili, tsaya ka ji magana daga bakin masu ilimin Fulani.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe bane. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
To ka ji dan uwar ubanka, ka ce wai in ban daina ba, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Azazzagi, Allah ya tsine wa Shetan of Sokoto, Allah ya tsine wa Ganduje, Allah ya tsine wa Abubakar Gumi wanda imutu, Allah ya tsine muka, Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Tsaya ka ji dan ubanka, mai tsakanin Bahaushe da Bafulatani?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
To don uwar uwarka kai ka ce wai in ban daina za kai. Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci ɗan Fodiyo, Allah ya kaskanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake doron ƙasa. Allah ya kaskanta ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya tozarta ku, Allah ya ruguza ku, ya rusa ku. Dan uwar ubanka sai mun kore ku. Har da cewa ban iya Hausa ba, tsinannen albarka. Wai kai ɗan Fulani, dan ubanka da kana yaudarar ɗan Nijar, tuni sun san ko kai waye dan ubanka. Kai ɗan Shi'a ne kuma Bafulatani mutsiyaci wanda kuke da manufa ta kafa daular Khomeini, daular da kuke so ku kafa wai ta ɗan Fodiyo. Uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar, na ci uban ɗan Fodiyo. Ko baka ji ba? Don ubanka uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Shege tsinanne. Kar ka sauka dan ubanka, ka yanki magana ta ka ɗora a shafinka, haka suke Fulanin. Ni ce Kaltum Alin Bajitami, yar Jigawa, a Jigawa, yar cikin garin Kyawa. A Kyawa, yar unguwar Tsangayawa, a Tsangaya sunan gidan ubana babban gida. Don uwar ubanka in baka je gidanmu ba ubanka ya ci uwatar. Shege tsinanne, ai gwada ka shigo. Mutsiyaci. Shege, hada cewa wai idan ban daina ba za ka ɗauki hoton gidanmu da hoton ubana, da ubanka ya ci uwatar in baka ɗauki hoton gidan ubana ba a Sudan. Shege mutsiyaci. Ni ubana ma san wata Sudan, ɗan iska shege. Takalmin ubana ya fi duk wani Bafulatani daraja a duniya. Shege, ubana ya mutu hannunsa babu jini. Tsinannun albarka. Jama'ar ɗan Fodiyo su ne suka kashe Alicida kakan uban nawa don ubanka. Shege, ai ka ce wai in ban daina ba, to yanzu ni ina faɗa ɗan Fodiyo ubansa ya ci uwatar. Ɗan Fodiyo ɗan zina ne, ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, tozarcacce ne, Allah ya tsine masa albarka. Don uwar ubanka, wannan zan ɗora a shafi na uwar ubanka. Ni wallahi an faɗi sunansa, mance sunansa ne, wanda ya san sunansa dan Allah ɗan iskar nan ya faɗa min sunansa. Shege.
Ali Suwaga.
Alisuwaga, ubanka ya ci uwatar Alisuwaga. Ubanka ya ci uwatar Alisuwaga. Uban ɗan Fodiyo ya ci ubansa. Uban Sunusi Lamiɗo Sunusi. Uban Rabi'u Musa Kwankwaso. Uban Ganduje. Uban Abubakar Gumi. Uban Azazzagi. Uban Dahiru Bauchi. Uban Kariballa. Uban Yahaya Jingir, duk sun ci ubansu, in ji ni Kaltum Alin Bajitami. Don uwar ubanka. Kada cewa ban iya Hausa ba. Ka ji tsinannen albarka. Shege. Wanda kun gurgunta Hausa ku ce da mace namiji, namiji mace. A bani waya na, mota na, shegu tsinannu wanda kuka ɗauko rugujewa tarihin Bahaushe. Tsinannu. Ai kai da bakin gwa da ka faɗa ka ce Hausawa da Fulani ba a zaman lafiya a Sudan, ko ba za a zauna a Sudan ba, wallahi sai mun kore ku a Najeriya.
Ali Suwaga, kaga yadda ake muku a Mali? Wallahi tallahi haka za mu yi muku a Najeriya, sai mun kore ku, sai mun fatattake ku. Kaga yadda aka yi wa Fulani a Mali, shekaru 4 kawai shugaban ƙasa ba Fulatani ne, gwamnoni ba Fulatani ne, mataimaki, sanatoci, ambasadoji gaba ɗayansu Fulani ne. Hatta shugabannin addini, wannan tsinan nan Yakubu Ƙofa. Yakubu Ƙofa kuka zo ka ci ai Ƙofa ubanka ya ci kai. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto fasiki ne, mazinaci ne. Shugabannin naku me dan uwar ubanka, kar ka fita shege, ina buƙatar ka, dama kai nake so, ka ce wai in ban daina ba ko? To ai yanzu na fara, kai baka san halina ba, da ka san halin tsinan ne da baka wahalartar da kai baka ɗan ɗauko magana ka shege in saka wani iji.
Wato jama'a, assalamu alaikum. Zan ɗan yi ƙarin bayani ne akan wasu abubuwa da aka daɗe ana min target akan su, ba akan komai ba, akan wata shegiya 'yar iska wacce take so ta
Dan ubanka shegiya ita ce waɗanda kuke cire, uwarka ce shegiya, ni yar halacce dan ubanka. Ni yar halacce, kai ne shege. Shegu ƴaƴan zina, ƴaƴan cire, ƴaƴan gaba da alfatiya, shege ɗan daudu wanda ake luwaɗi da kai. Mai addinin ku luwaɗi ne, dukkan irin ku yanzu ku kun riƙe, domin wani ɗan mutum ya fi shekara 20 ba a luwaɗi da shi, sai shi ma ikama luwaɗi da mutane. Shegu addinin ku na shi a addinin luwaɗi ne. Allah ya tsine ku mai na'i, Allah ya tsine wannan Khomeini, Allah ya tsine masa albarka. Shegu tsinannu. Tsaya dan ubanka in fito inda tsayan wuce inda ka ce min in ban daina ba za ka zo za ka kawo sunan gidanmu da wannan hoton menene ubanka ya ci uwata.
Ku haɗa kanku, ku ceto ƙasar ku, ƙasar ku.
Ubanka ya ci uwata.
Zurfafa, amma idan kika zurfafa da ke da wannan mai ƙaton cikin ɗan shegiyar, ni ko ɗan ina ne ma, ko bahaushen Liyala ne ko kuma bahaushen
Takalminsa ya fi uwarka.
Dan dai na san ba a Damazin kake ba. In dai a cikin Damazin kake ko kuma a cikin Kasala kake, na tabbatar da Hausawan Kasala ba su taɓa barin ka kana zagin ɗan Fodiyo su rabu da kai ba.
Dan Dan ubanka ka je ka tambayi Mansur Sokoto. Ka je ka tambayi shi Azazzagin dan ubansa da na ci ubansa la'ada waje, uban Azazzagi ya ci uwatar. Na ce uban Azazzagi ya ci uwatar. Shege ɗan shi'a.
Ina dai tunanin a can wani ɓangare kake, area Darfur nan inda babu Hausawa sosai. Saboda haka wannan shine bidiyo na farko da na yi miki. Idan kika ƙara zaƙewa akan Hausa, to har ƴaƴanki, har garinku, har gidanku, wallahi sai na nuna jama'a na cikin Sudan da kuma sauran 'yan barandanki. Saboda haka can ku je ku san inda za ku je ku ɗauko mutane aƙidanci a ƙabilanci ku saka, amma dai ba tsakanin Hausa da Fulani ba, ƙarya kuke. Mu musulmi ɗaya ne, uwa ɗaya uba.
Dan ubanka Hausa da Fulani, ka ji musuluncin da kake magana.
Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, current memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ya ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane. Ka bi albarka wannan mulki.
Dan ubanku abin da kuke jin tsoro, idan zaɓe izo Bahaushe ba zai zaɓe ku ba. ‘Yan uwan ne kuke mana haka?
Fitina. A zo ga gari cikin kasuwa a yi ta harbi kan mai uwa da wabi. A zagaye gari wanda ya hito a harbi. Amma kuma ga shugabanni sun kama bakinsu sun yi shu.
To ka ji abin da yasa nake zagin shugabanninku. Allah ya tsine wa shugabannin Fulani. Allah ya tsine wa malaman Fulani. Allah ya tsine wa sarakunan Fulani. Allah ya tsine wa ma'aikatan gwamnati na Fulani. Allah ya tsine wa samari da 'yan matan Fulani. Allah ya tsine wa duk wani, Allah ya tsine wa mutum kowanne iri ne in dai ba Fulatani ne. Allah ya kaskanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku.
Satin da ya hurce ne, aka ce inda Kebbi ta yi iyaka da Sokoto, ƙaramar hukumar Augi, aka ce garuruwa guda takwas duk sun wace ba kowa ciki. Garuruwa takwas duk sun wace sun koma kango. Ga munan da garuruwa a Illela, ga Ɗanbar Dikko, ga ainihin wani gari da ake ce ma Buwaɗe.
To dan uwar ubanka, wannan shine zumuncin? Wannan shine musuluncin? Shegu tsinannu.
Allah ya tsine maka, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa duk wani bafulatani da yake taka doron ƙasa a ko ina ba yake bafulatani, Allah ya tsine masa albarka. Ga abin da kuke mana.
Da raka. Malam Usman ɗan baya ce mutum ɗaya rana sai da sun kai mutum 11 jana'iza a garin Buwaɗe. Mutum 11 sun kai jana'izar su.
In an magana kuma a ce za a ruguza musulunci.
Kun ga bala'i bala'i ne ko ba bala'i ba?
Bala'i ne mun. Ko baka isa kai magana ba.
An zo gari guda an gargada mutane sun kai 50. Akwai inda aka ɗauki mutane ko guda biyar ne, an ka haɗa kuɗi sun ka ce a kai musu miliyan 5, aka zo aka kai musu miliyan 5, sai suka ce to wallahi kan mu ga ɗaya rage cikin mutanen ku.
To dan ubanka wannan shine zumuncin? Dan ubanka wannan shine ba a isa araba Bahaushe da Bafulatani ba, sai kun kare mu kat tukunna da mai magana. Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani, Allah ya tsine wa Mansur Sokoto, Allah ya tsine wa Dan Fodiyo, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine Bello dan gidan Dan Fodiyo, Allah ya tsine wa Ahmad Gumi, Allah ya tsine wa Dahiru Bauchi, Allah ya tsine wa Azazzagi, Allah ya tsine wa Sunusi Lamido Sunusi, Allah ya tsine wa Aminu Bayero, Allah ya tsine wa Dukku, Allah ya tsine wa Dabo, Allah ya tsine muku gaba ɗayan ku dan ubanka kai Ali. Shege tsinannen albarka, shege mutsiyaci, mayaudaran banza, mayaudaran wofi, kun mai da mu mahaukata.
Gashi nan ku tai da shi. Sauran sun kashe kuma an ba su miliyan 5. Nan gabacin Sokoto, Isa, akwai wani gari da aka ce ma Turba. Da Kaibaba da Makwara da sauransu duk suna nan. Akwai garin da an ka zo an kama yaro, an ka tafi da shi. Suka ce a kai musu 500, rabin miliyan. Ana shirin haɗa kuɗin ga sai ga yaron ga Allah ya sa ya kukuta ya dawo. Sun yi kwana sun yi shaye-shaye shi kwaito shi. Yana tahowa mutanen gari suka gane shi, to wallahi wanga ba mai tata ba, mu haɗa dai kuɗin nan aka mai. Sai da an ka haɗa 500 ɗin nan an kai. Yaro fa ya dawo ta gida. Amma kuma bayan an kai 500 ɗin nan kuma ba su bari ba sai da sun ka dawo sun kama baban yaron. An kai musu 500 suka ce sai an karo. Ana kai wancan 500 sai suka ce to wannan dattijo wallahi mun kase su. Mun kase su. Sun kuma karɓe kuɗin.
To dan ubanka kai Ali.
Wai yanzu ka ji duk ta'adda.
Dan ubanka kai Ali, dan ubanka wannan shine an haɗin ba a raba ai sa arabu ba. Nufin ku sai kun ƙare mu kat. Yawwa, abinda kuka yi a Murtaniya kuka ci riba, kuka shafe tarihin 'yan asalin gurin, kuka zauna, kuka kashe su, kuka mai da su bayi, kuka jahiltar da su, kuka mantar da su tarihinsu. Ba su ikon su shiga makaranta, ba su ikon su mallaki gona ko gida nasu, kuka mai da su kamar dabbobi. Abinda kuke so ku yi kenan akan Hausa, ba za ku iya ba. Mu 'yan kabilar Hausa mun fi ƙarfin ku yi mana wannan dan ubanku. Dan ubanku, mun fi ƙarfin ku yi mana wannan.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka ba da na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashin hankali ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wani, da sarki wani, da sarki wani, da hakimi wani, da hakimi wani, da dagaci wani, da saurayi wani, da budurwa wanci, da ma'aikacin gwamnati wani, da ɗan majalisa wani, wallahi sunansa aka faɗa. Dukkan su suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara. Amma ga rahoton nan, waɗanda suka jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki har yanzu rahoton nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar. Shi ya sa ga Zamfara nan gwammajiya da yau. Kullum gwammajiya da yau. Amma mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya.
Shi ke faruwa a Zamfara. Shi ke faruwa a jihohi daban-daban.
Don uwar ubanka kai Ali, ubanka ya ci uwatar, ka ji abin da shugabanninku da sarakunanku da 'yan siyasarku da samarinku da 'yan matanku abin da suke mana. Su suke da hannu dumu-dumu a ta'addancin. Don ubanka, wannan shine zumuncin? Tsaya ka ji.
Yinin buki, barayin nan sun zo sun faɗa musu, sun ce a kira musu wadda ta aihu ta zo da ɗanta. Ta zo da ɗanta, an dafa tukunyar tallen miya irin na lalurar buki da tukunyar shinkafa, suka ce a kaɗa jariri cikin tallen miya. Ya zabge gaba ɗaya, suka ce to kowace ta shiga layi ta ɗibi shinkafa, ta ɗibi miyar ga wadda adda jariri ciki a sha. Ku ɗibi wannan bala'i. Don haka ya ku bayan Allah, kuna cikin waɗanda Allah ya raga ma saboda samun dama ku kuɓuta da rayuwarku. Wasu na can sallama ba su samu ba. Wani gawa na cikin daji babu wanka.
Don uwar ubanka kai Ali, don uwar ubanka ko uwar uwarka kai shegu da yake ku 'ya'yan zina ne. Ga abin da Fulani suke mana, wannan shine zumuncin? Wannan shine ba isa a raba ba don ubanka? Sai kun kare mu kakat, shegu ku baƙi ne, sai mun kore ku. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kai Ali, dan ubanka gwara ma da ka shigo nan gida. Allah ya tsine maka in baka ɗauke sunan Hausa daga jikin sunanka ba. Tsinannen albarka, kai uwarka ba Fulatana, ubanka ba Fulatani. Tsinannen albarka, kuna amfani da sunan Hausa don ku samu daraja da ɗaukaka a matsayinku na ƙasƙantattu, a matsayinku na wulaƙantattu, a matsayinku na waɗanda ba ku da tushe, ba ku da ƙasa, ba ku da asali, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi. Tsinannun albarka, ba ku da abinci hatta harshen ku. Allah ya tsine maka in ka ƙara magana da harshen Hausa. Allah ya ƙasƙanta ka, Allah ya ɗora maka ciwon kansa a maƙogaranka in ka ƙara magana da harshen Hausa. Ka ji ko ku su wane ne?
People have been unalived in Nigeria during the Christmas break, and they blame my people, Fulani people, for it. This is my statement. Fulani people, you don't know yourself. You are ignorant of who you are, and you are ignorant of your history, which is why you do the wrong thing at the wrong time. You are not from Nigeria. Why are you creating problems with Nigerian people? You are not from
Don ubanka ka ansa, ku ba 'yan Najeriya ba ne, don uwar ubanka. Ina ruwanka da sha'aninmu? Shege, ka ce ni shege ya ce, tsaya ka ji al'adar ku. Na ɗora maka.
To bari nan mu tafi kabila Fulani. Bihillacen kai yanzu bai dace kai zaka ce mana a koma al'adun gargajiya kai. Idan kuma bihilla ce wa in zai yi aure wa kwalli ne zai sa ya kalli matar ta bi shi, sai ta yi aihuwa ɗaya biyu ba a ɗaura auren, haka ne za a ci gaba. Cire ne fa sana'a shi. Yanzu ciran ne za mu koma, to kashin ba al'adun ka ciran.
Dan ubanka waye shege da ni da kai? Dan Fodiyo da kace wannan, ka ji abin da dan ubanka Dan Fodiyo wa ilmantar da shi, tsinanne jahili dan zina. Dan Fodiyo dan zina ne, fasiki ne, dan luwaɗi ne. Allah isaka yan Tibi da suka kashe shi, yan Tibi suka fulla kan shege. Ina ma dan Tibi yana nan ya faɗa maka gaga suka kashe Dan Fodiyo. Dan Fodiyo tsinanne ne. Da Allah wannan hana wargi, da Allah faɗi sunan littafin nan wanda jiya kake faɗa mini, faɗi sunan littafin nan ije i karanta iga abin da Dan Fodiyo i na ta'addanci. Faɗa mar.
Colonialism by proxy. Colonialism by proxy. Moses E. Ochonu.
Rubuta mar shege, ije ɗauki littafin ya karanta isan waye Dan Fodiyo. Ba mutumin da ike ganin darajar Dan Fodiyo a duniya in ba ku ba, da yake shi tsinanne ne ɗan ta'adda, kuma tsinannu ne ɗan ta'adda. Yasa waye baya dan ubanka kana zagin Umar, kana zagin Ali, kana zagin Usman, waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kana zagin Aisha Ummul mu'minin, tsinannen albarka. Dan uban Dan Fodiyo ya ci uwatar ni, in ji ni, ni na ce uwar Dan Fodiyo ta ci ubanta. Shege tsinanne Dan Fodiyo. Waye Dan Fodiyo da ba za a zage shi ba? Me ga abin da Dan Fodiyo, ga abin da imana. Ga shi dan ubanka ka ji.
A 'yan doton daji malamai makaranta ƙur'ani ɗaruruwa aka kashe can saboda su yarda da
Saboda suna da sabanin ra'ayi da masu jihadi a wannan lokaci.
Kenan harkar ba na musulunci ba ne, ba wai uwan gasu ba.
To dan uwar ubanka ka ce ba wanda baya zagin Dan Fodiyo, ga abin da i. Dan ubanka jami'a ta uku a Afirka, Balla dan gidan Dan Fodiyo tsinan ne la'antacce shi ya ruguza ta. Alu Suwaga, ga sunanka dan shege na tsayar ka sa Alu Suwaga Hausa, dan ubanka mai isa ka saka Hausa?
Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine uwarka, Allah ya haɗa ‘'ya'yanka da masifa da bala'in kana da su. In baka da su, Allah ya ɗaiɗaita ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta ka, tunda a Saudiya kake, don ubanka a tafin hannuna kake.
A cikin ƙasar Katsina ne aka samu jami'a ta uku wanda suka shahara a duka nahiyar Afirka.
Jami'a ta uku daga cikin manyan jami'o'i na Afirka.
Jami'a Eh, na Afirka wanda suka ja a wancan lokacin.
Na'am.
Ita ce jami'a 'Yan Doton Daji.
Jami'a, to ai ko wannan muna ga ba kasafai ba ake jin ta.
A yau mutane.
Jami'ar mi take?
Ta 'Yan Doton Daji, jami'ar 'Yan Doton Daji. Amma wannan jami'a Eh.
Doton Daji. Ni kaga na karanta tarihi, yau ne taɓa jin wannan kalmar ma.
'Yan Doton Daji.
Na'am.
Abin da yasa ake ce mata 'Yan Doton Daji don yanzu ta mutu. Kuma ya zama Bello ya ƙone ta.
A ina ta yi zama?
Muhammad Bello dan Usman dan Hudu shi ya kunne ta, saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda jihadi ba wurin, ya ƙone ta ya kashe su.
Na'am.
Kaji ko?
Na'am. Ita a ina ta yi zama?
Cikin Katsina.
A Katsina
ta Najeriya.
Ta Najeriya, na'am. Na'am. Jami'a 'Yan Doton Daji.
Eh.
Na'am.
Bayan jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira da ta Tumbuktu, sai ta 'Yan Doton Daji ta.
Alƙahira
Dan ubanka kaji. Kaji dan ubanka, ka ce wai da mu da ku ba mai raba, dan ubanka kaji yanda suka kashe sarkin Gobir.
Kiran da aka yi mishi, gwamnati ta kira shi akan cewa saboda lokacin da Hillani suna tahowa suna saida mana nono, ganin suke yi kawar Sabon Birni suna da asiri, har yanzu ba su taɓa shigowa garin Sabon Birni ba. Akwai wanda suka taɓa, mutanen da suka taɓa kama matan Hillani sun zo saida mana nono, sun tsaya ga hanya suna yin fitsari cikin nono, abinda suke tunani idan muna da wani asiri.
To dan ubanka an zama ɗaya ɗin suke zuba fitsari a nono su sayarwa Hausawa don su sha su cutu.
Na taɓa gani live wata tana da nake futi.
A pastor sa mute, ka manta baka sa mute ba. Ka ji dan ubanka abinda Fulani suke wa Hausawa, su tsaya su yi fitsari su zuba a nono su sayarwa Hausawa don su cutar da su.
Ko wani abu duka su karya mu. Matansu suna ɗauka wani liket ɗinmu suna kai wa majajensu. Daga lokacin aka yi wannan case ɗin, muka hana duk wani bihillaci ko matar shi zuwa sai da nono ko cin kasuwa ko wani abu. Gwamnati ta kira shi ne akan ya sa hannu cewa a maido Hillani su ci gaba da business ɗinsu cikin gari, bai yadda ba. Ya ce bai zai aminta ba saboda 'yan gari za su iya suspecting ɗin shi, saboda ni za a maido Hillanin da suke mana barna cikin gari. Hanyar shi ce ta dawowa wannan abin ya same shi, saboda zaman da aka yi da shi kwata-kwata bai yadda ba.
To dan uwar ubanka, wannan shine haɗin kai, shegu waɗanda ba ku da asali, ba ku da tushe, ka ji asalinku, Gumi me asalinku?
Fulani ba san asalin su ba.
To ka ji dan ubanka, ka je ka nemi asalinku. Tsaya ka ji dan ubanka, wani ɗan uwanka zai faɗa maka ba ku da future in West Africa. Ba zancen ƙasar Hausa ba, ba zancen Najeriya ba, West Africa ma dan ubanka ba ku da future, sai mun kore ku.
Fulani people have no future in West Africa. Everyone knows this, but nobody wants to speak about it, so I will. Fulani people and other nomadic people of the Savannah Belt are not originally from West Africa. They are bullied, belittled, and humiliated locally by West African people who consider them as invaders. Therefore, Fulani people and other Semitic nomadic people face a two-front battle against white supremacy and also against black supremacy. In the cosmos, everything returns back to its original state, particularly now during the last days. Thus, over time, inshallah, we have to remigrate back to North Africa. Is it going to be Morocco or Libya or all the way to Canaan? I don't know. We have to go back north. We can use desert technology that they use in Saudi Arabia and UAE and Qatar to make some part of the Sahara Desert green again so that cattle can live there. This would be a great opportunity for the Arabs to make money and also benefit from the oil in the Sahara Desert, greatly also benefiting other nomads like Fulani, Tuareg, Tubu, Bagara, Shua, and others. But guys, we have to return back north. It's destiny, in my opinion.
To don ubanka kaji, sai kun fici ƙasar Hausa, sai mun kore ku. Ga ɗanku mai hankali ya fito ya faɗa muku, ku tsinannu ne, wulaƙantattu ne, ba 'yan Najeriya ba ne, sai mun kore ku don ubanku. Yauwa, sai mun kore ku don ubanku, ku muƙiyanmu ne, ba ku da asali, ba ku da tushe, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi.
Allah ya la'anci duk inda Bafulatani yake a doron ƙasa. Na ji daɗi dun kun fara shigowa don ubanku. Kun ji tsakanin Bahaushe da Bafulatani.
Farmaki mun kai sa. An ka ce Kizara, barayi sun ka je Kizara sun kai sa. Yan fashi ne sun ka je Kizara. To ƙarya ne, ba yan fashi ba ne. Mu mun ka je kuma ba mu yi fashi ba, kuma mu sudin ne. Mu ba zauro muke ake mu sudin ne, mu sudin ne. Ko ba gaskiya ba? A ratun Allah, duk inda aka kashe bahilla ke guda. Kowane gari ne wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahillace guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne aka kashe ba.
To don ubanka kaji, in aka kashe bahilla ce guda, kowaye ma ya kashe bahillatan, sai kun kashe Hausawa 120. Don uwar uwarka da ka je ka canja hotonka na profile, wacce uwar kake tsammani? Tsinannen albarka, shege, mutsiyaci, kaskantacce, wulakantacce. Me na canja hotonka? In ka canja hoto, don ubanka ka canja sunanka? Shege Alisuwaga.
Hajiya, wannan account shi ne na uku wanda ya shigo. Shi ma wannan idan bai gara maganganun shi ba, zai zama ba zai iya wannan rubutun ba, sai dai ya saurara don uban shi.
Ka cire shege, i blocking ɗin ɗan shegiya irin waɗannan. Ai ya ji abin da muke faɗa, i blocking ɗin ɗan shegiya, head ƙirƙiro wani kuma. Duk lokacin da ya shigo shege, ka yi blocking ɗinsa. Gidanmu dan ubanka. Albani Zaria ya ce yaushe Bahaushe da Bafulatani za a zauna inuwa ɗaya. Don uwar ubanka, ka ji dai maganar da muka yi ko? To don ubanka, in kai ɗan halal ne, ka je ka ɗauko hoton da ka ce hoton ‘'ya'yana da hoton gidana da hoton, don ubanka in baka ɗora a shafin ka ba yau, Allah ya tsine uwar da ta haife ka. Uwar da ta haife ka Allah ya tsine mata. Shege tsinanne. Me haɗin Bahaushe da Bafulatani? Gaba ce kawai tsakanin mu da ku, kuma sai mun kore ku. A ƙasan nan wallahi sai mun kore ku. Ba ma buƙatar ka a gidanmu. Ka je shafi na ka kalla in ci ubanka. Zan ɗora wannan magana yanzu da in rikodin ɗinta. Na ina rikodin ɗinta yanzu, an jima za a ɗora min ita don ubanka. Na yi wannan magana ne ran 3 ga watan 3 shekara ta 2025, kuma suna na Kaltum Alimbaji Tami. Shege tsinanne.